To kaji, hakika dai a yanzu haka al'amarin ta'addanci ƙara ta'azzara yake a cikin ƙasar ta Najeriya, yayin da ake ganin cewa kamar an fara samun maslaha da su kansu 'yan bindigan da suka yi a shafi yankuna kamar haka Maiduguri da kuma Katsina da ita kanta jihar a Sokoto da kuma ita kanta jihar ta Zamfara. Hakika wannan wajaje wajaje ne inda 'yan bindiga suke masu sansani, sannan kuma suke buɗe masu wuta, sannan suke ɗiban mutane yadda suka ga dama, tare da ganin cewa sun ɗebe su a matsayin a kawo musu kuɗin fansa. Yayin da al'amarin da aka yi na jiya na zaman sulhu a dangane da 'yan ta'addan, wato dai na cikin jihar Katsina, ya babbaye da ƙura. To amma dai kafin mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan da kuma jin menene muke ɗauke da shi, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyon mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika al'amarin dai da ya shafi a tsaron Najeriya da kuma lamarin ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya, al'amarin ƙara hauhawa yake tare da ƙara ta'azzara, wanda a yanzu haka ake ta fata kuma ake son ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya. Su dai kuma al'amarin yana ƙara canza zani, yayin da mutane suke ganin cewa an fara samun sauƙi tare da addabawa 'yan bindigan da aka yi na yankuna kamar haka yankin Zamfara da kuma yankin Sokoto da kuma yankin Katsina, musamman mako yankin na Katsina, wanda a nan ne nan yanzu haka 'yan bindigan suke ta neman sulhu tare da ganin cewa za su ajiye makamansu, wanda kuma ake ganin cewa kamar ba za su ajiye makaman nasu kamar yadda ake tsammani ba, wanda suka gaza ajiye makaman nasu tare da ganin cewa akwai wasu sharuɗai ne da yasa ba za su ajiye makaman nasu ba, wanda suka bayyana kamar haka. Ba komai ne yasa ba za su ajiye makaman nasu su daina haran mutane da su ba, sai bayan ganin cewa a wasu ma suna da maƙiya, sannan kuma suna da waɗanda ba su zo sun karɓi sulhu ba a wannan lokacin, sakamakon yanayin yadda ake ganin cewa idan sun ajiye makaman, to fa lallai babu shakka komai zai iya faruwa da su, wajen ganin cewa su wa'annan wa'anda ba su ajiye makaman nasu ba za su riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya suna kashe su, duba da yanayin irin damar da suka samu na ganin cewa su sun ajiye makamansu, wanda hakan kuma suke ganin cewa hakika akwai yiwuwar shi lalle kuma hakan za ta faru, wanda shine abin da ya hana su ajiye makaman a faɗar tasu, wanda kuma ake ganin cewa hakika hakan babban kuskure ne idan har aka yarda da maganar su kuma aka bar masu makaman suka ci gaba da amfani da makaman nasu, wanda a yanzu haka dai ake ganin cewa ya kamata a karɓi makaman daga hannun 'yan bindigar, amma kuma sun tabbatar da cewa ba su bayar ba, wanda daga cikin irin makaman da 'yan bindigar suka ajiye, lalle babu shakka ba su fi guda uku ba, dukkanin yanayin yadda ya kasance ganin cewar an yi zaman sulhun da su, amma sun gaza ajiye makaman tare da zargin gwamnati akan cewa za ta iya masu wani zangon ƙasa. Wannan shine gaskiyar jawabi a dangane da ƙin ajiye makaman nasu. Suna ganin cewa idan sun ajiye makamansu, hakika za a iya dawowa daga baya kuma a zo a hare su. Lalle babu shakka hakan ne yasa ba za su ajiye waɗannan makamai nasu ba, ganin cewa ba sa buƙata kuma ba sa son ganin cewa an zo an hare su da makaman da suka ajiye. Sannan kuma sun tabbatar da cewa ai gwamnatin ta saba yi wa mutane 'yar birin-birin. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan su na ƙin ajiye makaman, wanda suka ce an sha yin zaman sulhu da su daga bisani kuma idan suka ajiye makamansu a zo ana neman su ana kashe su ɗaya bayan ɗaya. Wayannan dalilan sun isa su sa su kansu su ƙi ajiye makaman a wannan lokaci da ake ciki. Wannan dalilai da suka bayyana, hakika waɗansu jama'a sun gamsu da dalilan nasu, sai dai kuma waɗansu sun ƙi gamsuwa sakamakon yanayin yadda ya kasance. Lallai su 'yan ta'addan sun saba zuwa suna faɗan maganganu ko da waɗanda ba su zama na gaskiya ba, sannan kuma su kattafa su ce wannan su ne na gaskiya domin a yarda da su a kuma ba su amanna, sannan kuma a sakankance da su. A daidai wannan lokacin ana fatan ganin cewa gwamnatin Najeriya ba za ta yi kuskure ko ɗaya ba a dangane da lamarin da ya shafi 'yan ta'addan na cikin ƙasar ta Najeriya, wajen ganin cewa ta tabbatar da ta karɓi makaman nasu, wanda suke ganin cewa su makaman a yanzu ne ƙarfinsu. Kuma dama an riga da already an tabbatar da cewa makaman 'yan bindigar da suke da su suke ta'addancin da su su ne ƙarfinsu kuma su ne ƙwarin gwiwar su na harar al'umma. In ba don su babu ta yadda za a yi su riƙa cimma al'umma suna kashe su, ba da cewar al'umma suna da ƙarfin da za su iya ƙwatar kansu a hannun 'yan ta'addan, amma ba su da ƙarfin da za su iya ƙwatar kansu a hannun makaman da 'yan ta'addan suke amfani da su, da magana ake ta bindiga.
Ba wai wuƙa ba ko takobi, balle a ce kowa da kowa ya riga da ya mallake su a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika wannan lamari lamari ne irin wanda ya kamata a duba. Zaman sulhu dai an riga an yi, amma kuma bai haifar da wani ɗa mai ido kamar yadda ake tsammanin ganin cewa zai haifar da ɗa mai idon ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Kaga kenan wannan zaman sulhu da aka yi kwata-kwata ba shi da amfani. Yasa a yanzu haka ake ganin cewa lallai sai an ƙara zage damtse a dangane da al'amarin da ya shafi tsaron ƙasa Najeriya tare da kuma 'yan ta'addan su Bello Turji Kacalla. Wanda a wannan sulhu da aka yi ana tsammanin ci ganin cewa za a ga shi kansa shahararren ɗan bindiga na ƙasar Najeriya, wato Bello Turji Kacalla. Sai dai kuma ba a hango Bello Turji Kacalla ba a dangane da cewar shi ma ya zo karɓar sulhu, da kasancewar Bello Turji Kacalla ya karɓi sulhu aƙalla ba ƙasar ba ya kai kala uku a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai kuma daga baya idan ya karɓi sulhun yakan iya ƙara dawowa ya ƙara zama abin da ba a tunani a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan shine abin da ya sa har yanzu ita kanta gwamnati ba lallai ta ƙara amincewa da sulhun da za a yi da Bello Turji Kacalla ba, ko da a ce ya zo ya nuna cewa yana buƙatar a yi sulhu da shi a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda sojojin ƙasa Najeriya sun riga da sun mai a tambari akan ganin cewa ya riga da ya ƙware wajen yaudarar su, sannan kuma ya koma ya ci gaba da ta'addanci a cikin dajikan da suka shafi Zamfara da kuma Sokoto da kuma ita kanta jihar ta Katsina, wanda ya addaba wa wannan yankuna. Amma sai dai mun ji daga bakin Bello Turji Kacalla ya ce fa duk ta'addancin da ake yi kawai ana amfani da sunayensa ne, amma ba a ce ko ina ne yake zuwa yana ta'addancin nasa ba. Ya ce shi guda nawa ne, Bello Turji dai guda ɗaya ne. Idan an ce Bello Turji ya je Zamfara ya yi ta'addanci, to ta yaya Bello Turjin da yake a cikin Katsina zai je Zamfara ya yi ta'addanci? Idan an ce Bello Turji Kacalla ya je Katsina ya yi ta'addanci, ta yaya Bello Turjin da yake a Zamfara zai je Katsina ya yi ta'addanci? Bello Turji Kacalla dai gabaki ɗaya ya gama wuwullewa a dangane da ganin cewa duk wani ta'addanci shi yake haddasa shi, kuma shi ne wanda ya zama kanwa uwar gami, ya zama makasudin dukkanin ta'addancin da ake a ƙasa Najeriya, wanda ya tabbatar da cewa ba fa kowane ta'addanci ba ne ya kasance za a ce wai Bello Turji Kacalla shi ne nan wanda ya zama kanwa uwar gamin haifar da shi. Ya ce a riƙa mai adalci kuma ana faɗan gaskiya a dangane da lamarinsa, wanda ya ce rashin faɗan gaskiyar da ake akan lamarinsa hakan ne take daɗa tunzura shi yake ci gaba da yin ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya. Ko da jin haka kuwa, waɗansu mutanen da dama sun yi batu akan Bello Turji Kacallan, sun ce to kada ya ajiye makaman nasa kuma kada ya daina ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Sun ce ya ci gaba da yin duk abin da ya ga dama wajen ganin cewa lalle akwai lokacin da zai zo wanda shine wanda zai zo yana roƙon al'umma akan cewa a bashi dama ya ci gaba da rayuwa, kuma lokacin hakan ya riga da ya ƙure a wannan lokacin, saboda an tabbatar da cewa sojojin ƙasa Najeriya jarumai ne, sannan zaƙwaƙwure ne, sannan kuma suna da gogewar da za su iya kawo ƙarshen Bello Turji ba tare da ɓata lokaci ba. A don haka ana ganin ƙarshen Bello Turjin a koda yaushe zai iya zuwa. Lalle babu shakka wannan su ne rahotannin da muke ɗauke da su a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin, musamman na ɓangaren yankin Zamfara da Sokoto da kuma ita kanta jihar ta Katsina da Maiduguri, wanda a wannan wajaje ne 'yan ta'addan suke ɓoyewa, sannan kuma suke kai wa mutane hari tare da kashe mutane babu adadi. Wannan dalilai ne ya sa waɗannan jihohi suka yi ƙaurin suna wajen ganin cewa ta'addancin a nan ne ya fi shafar su, sannan kuma su kansu mutane ma da dama 'yan gari sun tabbatar da cewa a nan ne ake aiwatar da ta'addancin, sannan kuma ba a duba abin da zai je dawo wa dukkanin 'yan ta'addan da suke ta'addanci a wayannan wajaje. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka dai wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan maganar ta'addancin da kuma shi kansa ɗan ta'adda Bello Turji, kuma irin zaman sulhun da aka yi da kuma irin matsayar da aka cimma a wannan zaman sulhu da aka yi, wacce matsaya ce wacce ba haka aka so a samu ba a dangane da zaman sulhun da aka yi da 'yan ta'addan. Babu shakka masu sauraron mu ne da kullum, ku ci gaba da biyo mu da subscribers, nan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran a koda yaushe. Mun gode.